48. Al-Qurtubi a Jami'ul Ahkamil Qur'an, mujallad na 2, shafi na 4, yake cewa wannan ayar idan mun kula da siyaƙinta, Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum, haƙiƙa a cikin Yahudu, a cikin Banu Isra'il, akwai wasu tawaga a cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah, thumma yuharrifunahu, sannan su jirkita maganar Allah, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci maganar saraifa. Allah ya ce hum ya'lamun, alhali suna sani. Qurtubi ya ce dukkan mutumin da ya zama malami da saninsa yake ya bata, yake batar da bayin Allah, dawowar shi zuwa ga tafarkin ƙwar yana da matuƙar wahala, saboda kar mabiya su ƙwace masa, kada abin duniya da yake samu ya ƙwace masa. Wallahi alazim, akwai malaman da sun san tafarkin da suke ba daidai ba ne, amma saboda gudun mabiya su ƙwace musu, saboda abin duniya kai ya ƙwace musu, sun yadda a je lahira ne su a gama kesin a can, da kunyar lahira da kunyar duniya gwanda ta lahira. Shi yasa duk malamin da ya bata, malami da ya bata bisa ilimi, to dawowar shi ga tafarkin yana da matuƙar wahala. Gwanda gwanda jahilin da dama bai sani ba, neman gaskiya yake, daga ya samu zai karɓa. Amma shi wannan zaka samu ga gaskiyar, ga abin da Allah ya ce, zai yi ta ƙoƙarin banga banga, sai ya goya wa son zuciyarsa baya, sai ya goya wa tunaninsa baya, sai ya goya wa abin da ya ƙudure baya, kuma ya san ƙarya yake yi.